Alwahada African TV tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Alwahada Afirka TV tasha ta yayi.
Kin da shi yayi.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau da yardan Allah za mu kawo maku wasu sarrika ko kuma mu ce dalilai guda 14 na samun biyan buƙata da gaggawa. Da yake a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV mukan kawo muku addu'o'i. To amma akwai wasu sirrika ko wasu asbab, dalilai, wanda idan ka bi su to cikin gaggawa za ka sami biyan bukatanka, wanda ba kowa ya san wa'innan dalilan ba. Wannan ya sa muka ga dacewan cewa a tunda muna kawo muku addu'a, ya kamata mu faɗa muku wa'innan dalilai ɗin na samun biyan buƙata da gaggawa, wanda duk wanda ya riƙe su to yana yin addu'a da gaggawa zai samu ijaba, ma'ana zai sami biyan bukatan wannan addu'a ɗin in dai ya kiyaye wa'innan dalilan guda 14. A kafin nan, muna roƙon arzikinku musamman ga waɗanda suke farko na zuwa wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, da kada ku manta ku danna mana subscribe. Za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu ga waɗanda ba su mana subscribe ba kenan, sai ku danna mana alaman subscribe ɗin nan, ku danna mana alaman ƙararrawa. Wannan zai sanya ana ɗora sabon bidiyo masu ilmantarwa. Da har wa yau ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Akwai dalilai da malamai suka fitar wa'inda zai sa ka samu biyan buƙata da gaggawa idan kana addu'a. A ɗan bahasin da muka gabatar wanda za mu kawo muku a wannan bidiyo, za mu faɗa maku dalilai ne guda 14, wato asbab, wayanda idan ka riƙe su to da izinin Allah da gaggawa za ka samu biyan buƙata akan abin da ka roƙi Allah, nan da nan za ka samu wannan buƙata ɗin. Dalili na farko, ko in ce asbab, shine duk sanda ka tashi yin addu'a, idan dai kana son addu'an ka ta samu karɓuwa da sauri, to ka kasance cikin tsarki. Ma'ana ya kamata in za ka yi alwala, in za ka yi addu'a ka yi alwala. Idan kuma akwai wanka misali a kanka, ma'ana kila kana da janaba ko kuma kina da wankan jinin istihada, jinin haila ko wani a makamancin haka, ya kamata mutum ya wanka kafin ya yi addu'a, ma'ana wankan tsarki. Har wa yau kuma ana so ka kasance cikin tsafta na sutura, ya kasance wato kana cikin kwalliya. Farko wurin da za ka yi addu'an ya zama yana da tsarki, ka sa kayan ƙanshi, wato turarurruka kenan, musamman turaren hayaƙi. Suturan da za ka sa, ka sa sutura mai kyau. Misali kamar a ce yau, bari ba da misalin nan, kana son ka gana da gwamna ko shugaban ƙasa, kaga ba anyhow za ka je ka gana da shi ba. Za ka sa sutura ka ƙura a daka ta yiwu iya kwalliyanka saboda za gana da wani babban mutum. To wannan mutumin da za a gana da shi bawa ne daga cikin bayan Allah. To ina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda muka sani addu'a ganawa da shi ne. To ya kamata a ce ka sa sutura mai kyau, ka yi kwalliya, ka sa turare, wurin da za ka yi wato addu'an ya kasance kuma tsaftatacce ne, an sa kayan ƙanshi. Wannan na sa a samu biyan buƙata da gaggawa. Na ɗaya kenan, duk za mu kawo ne a taƙaice. Sai abu na biyu, idan kana addu'a na son abin da ake kira hudurul qalb, ma'ana zuciyanka ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala, ya zama kana tunanin Allah, kana tunanin lahira, kana tunanin, kana ganin girman Allah a lokacin da kake addu'a. Wato kar kasance kana addu'a zuciyanka na wani wuri.
Kila kana taɓa waya ko kana kallon bidiyo ko kana wani abu, ko ka shiga Facebook ko ka shiga WhatsApp ko ka shiga Telegram ko Instagram kuma kana addu'a. A'a, ana son hudurul qalb, zuciyanka ya zama yana wurin Allah, yana tunanin Allah, Allah kake roƙo. Wannan shine abu na biyu da za a kiyaye in ana son a samu biyan buƙata da gaggawa. Sai abu na uku, wurin yin addu'a shi ma yana da muhimmanci. Akwai wurare masu falala, akwai wurare masu daraja da idan ka je kai addu'a a wurin, to shi ma yakan sa a samu ijaba da gaggawa, duk da cewa ko ina za a iya biya ma buƙata. Misali a ce ka yi addu'a a harami, wato ko masallacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ka yi addu'a a wurin Arfa da wayin wurare dai ko masallatai, ko ka je masallaci ka yi addu'a, ko ka je wani wuri mai tsarki, wuri mai daraja ka yi addu'a, duk suna sa a samu ijaba nan da nan. Saboda haka wuri da kai addu'an shi ma yana da muhimmanci. Amma ba ana cewa ba ne idan ba wannan imkaniyan na ka je kila Ka'aba ko ka je masallacin manzo ka ce a lallai ba za ka, ko ina ka yi za a karɓa ma. Hatta a ɗakinka ka keɓe wuri da za ka yi addu'a, shi ma duk yana cikin wato wuraren masu falala. Sai na huɗu, lokacin yin addu'a. Akwai lokuta da suke da muhimmanci in kai addu'a cikin nan da nan za a samu ijaba. Suna da yawa, amma dai za mu kawo a taƙaice ne. Kamar misali ranar Arfa, kamar ranakun azumin Ramadan, watan Ramadan ana karɓan addu'a saboda falalan ranakun Ramadan ɗin. Kamar lokacin ketuwan alfijir, wabil ashar hum, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a lokacin sahur suna yin tasbihi. To lokacin ashar, lokacin ketowar alfijir, gab da sallan asuba, wuraren lokutan sallan asuba, shi ma lokuta ne da ake samun ijaba na addu'a. Sai kuma lokacin buɗe baki, idan za kana azumi, lokacin buɗe baki shi ma ana samun ijaba. Haka kuma a tsakiyan dare ko kuma faɗuwar rana, shi ma lokuta ne na ijaba na addu'a da ana son ka yi addu'a. Sannan a lokacin da ake ruwan sama, duk lokuta ne na ijaba. Haka kuma ƙarshen taƙibat salat, lokuta da muhimmanci sosai mutum ya ribace su wajen addu'a. Da abin da ya shafi ranar Juma'a, lokacin da rana za ta faɗi a ranar Juma'a, duk lokuta ne na ijaba. Suna da yawa, amma dai duk a taƙaice muke kawowa. Ma'ana in dai ka abin nan ka yi amfani da wa'annan lokutan da muka ambata, to nan da nan da ka yi addu'a za ka riƙa samun ijaba. Sai na biyar, duk sanda ka zo farawa da addu'a, ka yi salatin manzo Allah, ka yi istighfari, sannan ka yi bi Allah subhanahu wa ta'ala, yabo ga Allah da kuma godiya gare shi. Ka faɗi ni'imomin da Allah ya ma, tunda kana ganawa ne da Allah, sannan ka yabe shi da dukkan nau'i na yabo da ka iya. Ko da kau ka karanta Fatiha ne da qul huwallahu. Kaga misali Fatiha kana godiya, alhamdulillahi rabbil alamin, kana godiya ne ga Allah. Sannan misali qul huwallahu kana tsarkake Allah ne da yabo gare shi. To ko da da shi ne, idan baka iya wasu addu'a na wato sana'a ga Allah subhanahu wataala ba, na yabo ga Allah subhanahu wataala ba, to ka fara da wa'annan. Saboda haka shi ma yakan sa a karɓi addu'an mutum. Wani lokaci akan fara da wa'iza su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awati da'i har zuwa dai ƙarshe, akan karanta kafa uku, shi ma yana sa a biya ma buƙata da gaggawa. Sai na shida, akwai abin da ake kira wasiɗatu wal wasila, wato tsakiyan addu'anka, da farkon da zaka fara addu'a da tsakiya, to akwai abubuwan da ake so shi ma ka karanta, kamar na fara kawowa ɗazu salatin annabi. Sannan kuma ana son kana cikin addu'a sai ka ce wa ya man huwa aqrabu ilayya min hablil warid, ya wanda ya fi kusa na daga jijiyan wuyana, wanda ya fi kusa da ni fiye da jijiyan wuyana. Wato Allah ta'ala na kusa da kai kuma yana jin kokenka, saboda haka duk abin da ka roƙa shine zai biya maka. Sannan ana son in ka kammala addu'a ka kammala da la haula wala quwwata illa billah aliyul azim. Su ma suna cikin dalilai na samun biyan buƙata. A sai na bakwai, Ana son duk mai addu'a ya zama yana da siƙa ga Allah subhanahu wata'ala, ma'ana ka ji cewa Allah zai biya ma, kar ka sa shakka a ciki. Kar ya zama kana addu'a kana jin kai kamar ma ba za a biya bukatan kurma in haƙura da wannan abin, kamar ba zan samu ba. A'a, ka ji kana da siƙa Allah ke biyan buƙata kuma shi zai biya ma. Ko da kau kana cikin yin addu'a din ne, kar ka sa wannan kokonto, kuma ko ka ba wani ne kar ka sa kokonto akan cewa bukatan ka za ta biya, ko da wani ne ko yake ma addu'a din. Sai na takwas, rashin yin gaggawa. Kar ka zamo mai gaggawan cewa a biya ma buƙata. So da za ga mutane na da haka, zai ga dan adam innal insana kana ajula, yana sauri. Kila ka ce ka zaka masa addu'a ko kuma kana masa addu'a ko kuma shi yana yin addu'a, sai ka ga ya kosa, sai ce malam ka ce za ka yi addu'a, gashi har yanzu abin nan bukatan nan bata biya ba fa, har yanzu na ji shiru. Misali kila wani ne ya saka addu'a, sai ce malam har yanzu fa na ji shiru. To ai ba malam zai biya ba, Allah ne zai biya. Saboda haka in ka yi addu'a ka ji cewa Allah, kar ka yi gaggawa, ka yi haƙuri, Allah ya ji kukanka, zai baka wannan abin da ka roƙa a lokacin da ya dace. Wannan shine na bakwai. Sai na takwas kai. Sai na tara, abubuwan da ake so a lokacin da za ka yi addu'a da za su a biya ma buƙata. Na taran shine ana so in kana addu'a ka riƙa kuka, kana kankantar da kai ga Allah, a ga hawaye na zubo ma, kana ya Allah, ya Allah, kaman kaza, kaman kaza, ka bani kaza, ka tsiratar da ni daga azaban wuta, ka tsiratar da ni daga azaban kabari, ka bani kyakkyawan makoma, ka sa in cika da imani, ya Allah ka rufa min asiri a rayuwana, ka buɗa min hawaye ya riƙa zubo ma a lokacin da kake addu'a. To wannan na sa nan da nan Allah ya ji kokenka kuma ya biya ma buƙata. To sai na goma, ana son ka riƙa addu'a lokacin da kake da yalwa, lokacin da kake da lafiya, lokacin da kake da arziki, ba sai ka shiga tsanani ba. Karka ce sai kana da damuwa za ka yi addu'a. Kusa akwai waɗanda ko sallan dare ne ko addu'o'i da daddare ba sa kowane addu'a sai in sun shiga damuwa. To ba a son haka. Ana son kana cikin yalwa ka riƙa roƙon Allah. In kana roƙon Allah a lokacin yalwa, to lokacin da ka shiga tsanani sai Allah ya tuna da kai kuma ya karɓi addu'anka. Za mala'ikun rahama za su ce sun san wannan muryan, a karɓa masa. To kamar yadda ya zo ma a hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man sarra an yustajiba lahu indal shada'id wal karam falyuksur du'a fi raha. Wanda yake so a karɓan masa, a karɓi addu'ansa lokacin da yake cikin tsanani da damuwa, to riƙa roƙon Allah lokacin da yake cikin yalwa, lokacin da yake cikin wadata. Wannan yana da muhimmanci sosan gaske in dai kana son ka riƙa ganin biyan buƙata a addu'o'i. Shine cin halas. Duk sanda kake in kana son addu'an ka ta riƙa samun karbuwa, to ka riƙa cin halas, ka sanya halas, ka kiyaye wurin halas wajen da za ka yi addu'a ɗin nan. Mun kawo misali a wani bidiyo namu har muka kawo hadisin nan na Abdullahi bin Umar da ya kawo cewa wani mutum ya ɗaga hannu yana cewa ya Rab, ya Rab. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce anna yustajabu lahu, ya za a karɓa masa? Abincinsa haram, ya yi suturansa haram, ya yi guzuri da haram. A mahallinsa hadisin wannan dai na dan kawo ne dai musan cewa ana son suturan da zaka sa ya zama na halas, abincin da zaka ci na halas. Kar ya zama loman da kake ci da abincin da kake ci na haram ne kuma ka ce kana addu'a kana sa Allah ya karɓa maka. Sai abu na 12 da ake so in kana son kai addu'a Allah ya karɓa shine azumi. Ana son Allah na karɓan addu'a wanda yake da azumi a bakinsa. Saboda haka idan kana da wani addu'a na musamman kana iya yin azumi kwana 3 ma saboda neman biyan buƙata ko kuma wani makamanta haka. Ka yi addu'an da azumi a bakinka, shi ma Allah ta'ala yakan biya buƙata da gaggawa. Sai na 13, ana son idan ka zo yin addu'a to ka yi ma ɗan uwanka, ka ma fara da ɗan uwanka, ka fara yi ma wani addu'a tukun kafin ka yi ma kanka, shi ma yana sa a biya ma buƙata. Akwai hadisi haka da ya zo aka ce wata rana sai da Fatimatu Zahara diyar manzon Allah tsira da aminta Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa, tana addu'a To ɗaya daga cikin 'ya'yanta na ji, ina jin Imamu Hassan ne ko Imamu Hussein, sai ya ji tana ta roƙa mu makwabtanta addu'a, Allah ka biya ma wani buƙata, ka yi ma wani kaza, ka yi ma wani kaza. Tana makwabtanta addu'a amma ba ta yi makanta ba. Sai yake cewa ya umma, ya kina ma wasu addu'a amma ba ki man ba? Sai take cewa ajjar sun maddar, makwabta kafin ka yi makanka. Wannan yana nuna mana irin koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake nuna mu riƙa girmama wasu, mu riƙa ma wasu hidima, mu riƙa girmama makwabtanmu, mu so wasu fiye da mu. Wa yusuruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa, kamar yadda Alqur'ani ya ce. So kun ga kenan ka fifita dan uwanka akan kanka, kakka zama cewa ko da yaushe kana da selfishness, kanka ka sani. To ko addu'a ne ka yi ma dan uwanka kafin ka yi ma kanka. To sai na 14, wanda su ne muka yi alkawari cewa bahasin nan za mu kawo muku, wanda suke sa wato a biya ma mutum buƙata. Dalilan da suke sa a biya ma mutum buƙata, a karɓi addu'ansa, akwai naci, dogewa, al-israr, wato mutum ya dage ya yi ta addu'a. Kamar misali da za a baka addu'a ce sati ɗaya ne, kana iya yin sati 3, ko kana iya yin kwana 40, ko kana iya yin sai bukatan ka ta biya. Kurin kai ta yi ba kai ta yin addu'an dai, ka nace sai ka ga biyan buƙata. To yana sa a samu biyan buƙata. Ba wai ka yi so ɗaya shikenan ka bari ka yi watsi da abin ba, ka nace ne sai ka sami biyan buƙata. Wannan yana daga cikin bahasin malamai da suka yi bincike bisa hadisai da ayoyin Alkur'ani, suka kodatar da mu cewa idan muna son mu riƙa samun wayannan biyan buƙata, muna son mu samu biyan bukatunmu, to mu kiyaye wayannan abubuwa guda 14 da muka ambata. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma kar ku manta da mu a cikin addu'o'inmu, a cikin addu'o'inku. Sannan kar ku manta ku danna mana like, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.